Shirin za a ji cewa mayaƙan 'yan tawayen Siriya sun ce sun shiga babban birnin ƙasar Damascus, kuma shugaba Bashar al-Assad ya tsere. Faduwar birnin Damascus ya kawo ƙarshen mulkin shekaru 50 na gidan iyalan Assad da jam'iyyar Syrian Ba'ath. Shugaban Koriya ta Kudu ya sanar da yin murabus daga muƙaminsa bayan bijiro da dokar da ta haifar da cece-kuce a ƙasar. Ƙasashen duniya fiye da 100 na can suna gudanar da taro a birnin Riyadh na Saudiyya kan shawo kan matsalolin hamada da zaizayar ƙasa.
Ana nan ana ta muhawara tsakanin ƙasashe da ƙasashe, ana kuma neman taimako da ƙasashe da kuma wato musanyan hanyoyi na yadda ake yaƙi da wannan hamada.
Akwai filin amsoshin takardunku, sunana Umaima Sani Abdulmumin. Mayakan 'yan tawayen Siriya sun ce sun shiga babban birnin ƙasar Damascus, kuma shugaba Bashar al-Assad ya tsere ƙasar zuwa inda ba a sani ba. Wasu rahotanni na cewa an ga tashin jirgi daga filin jirgin Damascus.
Assad is gone. Syria is free. No more dictatorship.
Wakilar BBC a yankin ta ce mutane na ta murna da ambatar Assad ya tafi, Siriya ta samu 'yanci, babu sauran mulkin kama karya. A wani jawabi da yi wa al'umma, Firaministan Siriya Muhammad Ghazi Al-Jalali ya ce zai ci gaba da zama a kujerarsa kuma a shirye yake ya mara baya ga harkokin tafiyar da mulki a ƙasar nan gaba. Fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaba Joe Biden da ma'aikatansa na bibiyar abubuwan da suka bayyana da yanayi na daban a Siriya. A wata sanarwa ya ce wakilan gwamnatinsa na tuntuɓan abokan hulɗarsu a yankin Gabas ta Tsakiya. Kafin wannan sanarwa, zababben shugaba Donald Trump ya wallafa a shafukansa na sada zumunta cewa babu ruwan Amurka da shiga wannan yaƙi na Siriya, a bar abubuwa su tafi yadda suke domin wannan ba yaƙin su ba ne, can su ƙarata. Shigo jaka da Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Siriya ya ce yana da yaƙinin har yanzu akwai sauran dama ta cimma yarjejeniya, amma kuma ya gargaɗi cewa yanayin da ake ciki ya ƙazanta kuma akwai haɗari matuƙa. Faɗuwar birnin Damascus ya kawo ƙarshen mulkin shekaru 50 na gidan iyalan Assad da jam'iyyar Syrian Ba'ath. A lokacin da ya hau mulki a shekarar 2000 bayan ya gaji kujera daga wajen mahaifinsa, ana yi wa Bashar al-Assad kallon wanda zai kawo sauye-sauye. Sai dai tunanin da ake da shi a kansa ya sauya bayan ƙazamin cin zarafin da ya ba da damar aka yi wa masu zanga-zangar juyin juya halin ƙasashen Larabawa a 2011. Zanga-zangar da ƙungiyoyin fararen hula suka soma shiryawa ta rikide zuwa rikici bayan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama sun ƙwace gangamin, abin da ya kai ga ƙasar ta faɗa cikin yaƙin basasa. Bashar al-Assad ya yi amfani da wato makamai masu guba a yankunan da 'yan tawaye ke da ƙarfi da ba da damar aikata muggan kisa. Daga baya ya amsa cewa ƙasashen yamma su suka ruruta rikici. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Koriya ta Kudu zai ja baya daga tafiyar da mulkin ƙasar kamar yadda jam'iyyarsa ta sanar a safiyar nan. Yoon Suk Yeol ya tsallake rijiya da baya daga yunƙurin tsige shi da majalisar dokokin ƙasar ta yi ajiya, bayan ƙoƙarin da na amfani da dokar soja a ƙasar a farkon wannan makon. Tun da farko masu gabatar da ƙara sun kama tsohon ministan tsaron ƙasar Kim Yong Hyun a kan rawar da ya taka wajen wannan yunkuri na kafa dokar soji. Sai dai babu sahihan bayanai kawo yanzu kan lokacin da shugaban ƙasar zai bar mulki baki ɗaya. Ƙungiyar Hamas ta fitar da wani bidiyo da ke nuna ɗaya daga cikin 'yan Isra'ilan da take garkuwa da su a Gaza tun bayan harin watan Oktoban bara.
In the 3-minute long video, 25-year-old
Wakilin BBC ya ce a bidiyon mai tsawon minti 3 an nuna Matan Zangauker mai shekara 25 yana cewa lokaci na ƙure musu. Ya roƙi 'yan Isra'ila su fantsama kan tituna domin neman cimma yarjejeniyar sakin dukkaninsu da ake garkuwa da su da tsagaita wuta. Bidiyon ya nuna shi a cikin ƙoshin lafiya. Mahaifiyarsa ta roƙi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tausaya musu. Watanni 14 kenan da Hamas ta kai hari da garkuwa da Yahudawan Isra'ila da har yanzu babu labaran kusan 100. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.